Alhamdulillah, alhamdulillah al-alim al-qadir. Godiya ta tabbata ga Allah wanda yake masani mai iko, wanda yake juya zukata, wanda ya san abin da yake cikin ƙirjin mutane, wanda yake masani ga dukkan kowane irin abu, kuma mai iko akan kowane irin abu. Muna godewa Allah irin godiyar masu shukura, kuma muna neman gafaran shi irin inna masu tuba suke neman gafara. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala daga falalarsa da baiwarsa da alkhairansa masu yawa da jin ƙanshi. Muna shaida babu abun bauta da gaskiya sai shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Duk wanda ya nemi shirya shi, to Allah zai shiryar da shi. Duk wanda ya dogara ga Allah, to Allah subhanahu wata'ala zai isar masa. Akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rawaito daga Allah subhanahu wata'ala, yana cewa: ya ibadi kullukum dalun illa man hadaituhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hakaito wannan hadisi. Allah yana cewa: ya ku bayina, dukkaninku akan ɓata kuke, sai wanne na shiryar. Fastashhiduni ahdikum, ku nemi shiryata, zan shiryar da ku. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya dogara ga Allah, to Allah ya isar, Allah ya ishe shi, Allah ya isar mishi. Muna shaidawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawansa ne kuma manzansa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana daga cikin abin da yake ya kasance yana yawan jin tsoro shine cancanzawa ta zuciya, jujjuyawa da zuciyar ɗan adam take da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin yawan manyan addu'o'in shi da yawan addu'o'in da yake da rantsuwa ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, wani lokacin sai ya ce: la wa muqallibil qulub, a'a, na rantse da mai jujjuya zukata. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuni akan cewa Allah subhanahu wata'ala a kowane yanayi yana iya canza ko juya zuciyar bawa daga wani hali zuwa wani hali. Tsira da aminci su tabbata gare shi da alayensa da sahabbansa da mabiyansa zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka malam ya ce, ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala kuma mai mishi da'a, mu yi duk iya abin da za mu yi na ƙoƙari wajen gyara zukatanmu da tsarkake zukatanmu ta hanyar yin ayyuka na kirki. Saboda abin da ake logaro da shi, abin da ake la'akari da shi, shine ya zuciyar mutum take, ya nagartar zuciyar mutum take, kuma ya tsayawarta akan gaskiya yake. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayyana mana a cikin wani hadisi, yake cewa: ala wa inna fil jasadi mubgha, idza salahat salaha al jasadu kullu, wa idza fasadat fasada al jasadu kullu, ala wa hiya al qalb. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya sahabban sai yake cewa: ku saurara ku ji, lalle akwai wata tsoka a cikin jiki, idan ta gyaru to dukkan jikin mutum ya gyaru, idan kuma ta ɓaci dukkanin jikin mutum ya ɓaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda kada ya bar mutane a cikin duhu sai ya ce wannan tsokar ita ce zuciya. Idan zuciyar mutum ta gyaru, to ana sa rai komai da komai nashi zai gyaru. Idan zuciyar mutum ta ɓaci, to ana ji mishi tsoron duka al'amuransa gaba ɗaya za su ɓaci. Malam ya ce gyaruwan zuciya da daidaituwarta shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da shi, kuma shi yake ba mutum jin daɗin rayuwar duniya.
Kuma shi yake ba mutum samun rabo a lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Akwai da hadisi da Annabi sallallahu alaihi yake cewa lalle Allah subhanahu wata'ala baya kallon surarku, yanayin siffarku, yanayin halittarku, wa amwalikum, ko kuma dukiyar da kuka mallaka, ababen da kuka mallaka na dukiya, ba shi Allah subhanahu wata'ala yake kallo ba, sai dai yana kallo ne zuwa zukatanku da kuma ayyukanku da kuka aikata. Shi yasa daga cikin magabata Hassan al-Basri yake cewa dawil qalbaka fa inna hajatallahi azza wa jalla ila al-ibadi salahul qalb. Kai ƙoƙari dan uwa ka gyara zuciyarka. Hassan al-Basri yake cewa kai ƙoƙari ka gyara zuciyarka, saboda buƙatar da Allah subhanahu wata'ala yake a gurinka shine, ko a gurin bayi gaba ɗaya, shine gyaruwar zuciyarsu, zuciyarsu ta zama ta gyaru. Daga cikin abin da malam ya ja hankali akan shi wanda yake yana da girma shine abin da malamai suke cewa mujahadatun nafs, mutum ya ƙoƙari iya iyawar shi wajen gyaran zuciyar shi. To abu ne mai faɗi, yana da yawa. Malamai suka ce idan mutum yana so ya yaƙi shaiɗan, so zai yaƙe shi ne ko zai magance shi ta hanyar roƙon Allah da yin addu'a. Idan ko mutum yana so ya yaƙi zuciyar shi, to zai yaƙi zuciyar shi ne ta hanyar mukhalafa. Duk lokacin da zuciyarka ta yi umarni da wani abu mara kyau, sai ka saba, kada ka yi, kada ka biye mata, sai ka zama baka cikin masu son zuciya. To amma abin da malam yake so ya ji hankalinmu a kai shine akwai wata gaba mai matuƙar muhimmanci. Bayan duk abin da ɗan adam zai yi na ƙoƙarin gyaran zuciya, ko a karan kanshi ne ko ga wani nashi na tarbiyyar zuciya da ake yi, akwai gaba mai girma, ita ce wacce take ita ce addu'a. Mutum ya yi addu'a a karan kanshi wajen gyaruwan zuciyar shi. Shi yasa malam ya kawo mana hadisai da yawa da maganganu na magabata wanda suke nuni akan haka. Daga cikin abin da yake taimakawa wajen gyaruwar zuciya, malam ya ce akwai kasaratu du'a biha, yawan yin addu'a, yawan yin addu'a da maimaitawa wajen gyaruwar zuciya din, saboda wani abu ne ba a ƙarƙashin ka yake ba, ƙila ba ka da iko akan shi gaba ɗaya. Malam ya ce saboda koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, li'anna al-qalba mahallul iman wal istiqama wal wala wal bara, saboda zuciya ita ce gurin da imani yake zama, kuma istiqama daidaituwa, mutum ya zama nagari, duk da ka zuciya ne ake samu. Kuma jibinta al'amari, ka miƙa al'amarinka gaba ɗaya ga Allah ko ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ga wani shugabanni, ka yadda da shi ka amince, abin da ake cewa wala, shi ma a zuciyar yake. Haka ma bara, ka ƙi wani mutum ko ka ƙyamace shi ko ka ƙi wani aiki, ka ji ba ka son shi, shi ma dai a zuciyar yake. Saboda haka zuciyar tana da matuƙar muhimmanci. Haka ma dangane da soyayya ko kuma ƙiyayya. Malam ya ce ayyukan zuciya su ne suke da matuƙar muhimmanci, su ne suka fi sauran ayyukan da muke yi na gabbai, na gangar jiki. To ayyukan zuciya sun fi su muhimmanci. Malam ya ba da misali ya ce kamar khushu'i a cikin sallah akwai ayyuka da yawa, akwai karatu, akwai ruku'u, akwai sujada, akwai kaza, akwai kaza. To amma wane ne fi kowanne muhimmanci? Malamai suka ce al-khushu shi ne fi kowanne muhimmanci a zuciya. Shi kuma khushu'i din a zuciya ake yin shi, kuma shi ne rai na sallah din. Idan ba khushu'i sallah ba ta yi ba. Haka malam ya ce da mu akwai ayyukan da ake yi a cikin dare ko rana na ibadu. So amma duk wannan ayyukan da za ka yi da gangan jikinka, a tafakkur, ka yi tunani dangane da samuwar Allah ko wani abu da ya shafi ikon Allah, ko yin tasbihi ga Allah subhanahu wata'ala, ka yi tunani akan wannan, to ya fi ƙiyamun laili da za ka yi da tsayuwar dare da ko tsayuwar rana da za ka yi kana yin sallah. Saboda me? Wannan aikin da kai na tunani akan Allah subhanahu wata'ala da imani da shi, aiki ne wanda kai da zuciya.
Malam ya ce ya zo daga sahabbai da yawa sun kasance, Allah ya ƙara musu yadda, sun kasance suna koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam akan irin wannan na ƙoƙarin ya za a yi zuciya ta gyaru, wanda yake idan ta gyaru to komai ya riga ya gyaru. Shi yasa sahabbai Allah ya musu baiwa, kamar yadda muke karanta a Qur'ani. Allah subhanahu ya musu baiwa da ya ce ya sanya san imani a zuciyarsu, ya sanya san imani a zuciyarsu, kuma ya sa musu ƙin kafirci a zuciyarsu. Shi yasa duk musifun da suka ci karo da su ba su sa sun canza ba. San imani ya sa duk wahalhalun da suka karo da su sun ɗauke. Allah subhanahu sun ɗauke su saboda wannan imanin da Allah subhanahu wataala ya sa a zuciyarsu. Allah subhanahu wataala yake cewa walakin Allah habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan. A cikin Suratul Hujurat Allah subhanahu wataala ya faɗi abin da ya faɗa dangane da sahabbai. To sai ya kawo mana wannan gabar ta cewa sai dai Allah subhanahu wataala ya cusa muku imani a zuciyarku, wa zayyanahu fi qulubikum, sannan kuma ya ƙawatawa mutum a zuciyarsu ya dinga jin abin ya yi mishi daɗi, ya yi mishi kyau. Sannan Allah subhanahu wataala ya cusa musu kyamar kafirci, wa karraha ilaikumul kufra wal fusuq wal isyan, da kuma sabo. To haka ake so zuciyar mutum ta zama, ta ji duk wani aikin alkhairi zuciyarka tana kwaɗayi, tana son yi, tana jajircewa akai. Duk wani aiki kuma wani ba na kirki ba, zuciyarka at least ko da ma ka tsinci kanka a ciki, zuciyarka ta ji ba ta so ko ba ka jin daɗi. Malam ya kawo mana da dangane da abin da ya samu sahabbai a wajen yaƙunƙuna da aka yi daban-daban, kamar gazwatu Uhud. Akwai tsanani da raraka da sahabbai suka samu, jarabawa da musulunci ya samu, duniyar musulunci ta samu a wannan lokacin, ga ɗaci na abin da ya same su suna ji, zuciya sun karkaɗu, dukka kowa zuciyar da cikin sahabbai zuciyarsa ta kaɗu dangane da wannan damuwar da suke ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tattara sahabbai, ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ya yi addu'a. Daga cikin addu'ar da ya yi a wannan lokacin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa Allahumma habbib ilaina al-iman, ya Allah ka sanya mana san imani, wa zayyinhu fi qulubina, ka ƙawata mana shi a cikin zukatanmu. A daidai lokacin da ake cikin yaƙi, cikin damuwa, ila wani zai ce ana buƙatar wani agaji ne, wani abu da sauransu, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ya san gaɓar da take ita ce za ta iya riƙe mutane, shine zuciyarsu, dakewar da suke da ita a zuciya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan addu'ar a daidai wannan guri. Wa karraha ilaina al-kufra wal fusuqa wal isyan, ya Allah ka kyamatar mana kafirci da fasikanci da kuma saba maka. Waje Allah minar rashidin, ya Allah ka sanya mu daga cikin shiryayyu. Abinda malamai suke fitowa dangane da wannan, idan mutum ya tsinci kanshi a cikin kowanne tsanani, ka tsinci kanka, kada ka sake har zuciyarka ma a neme ta a rasa. Ka ƙoƙari ka koma zuwa ga Allah. Shi yasa ake istirja'i da sauran addu'o'i da ake, saboda mai mutum ya tuna Allah, ya koma ga Allah, duk abin da ya rasa ko duk abin da ya same shi sai ya samu sauƙi, ya samu rangwame, ya samu nutsuwa. To sai a ji kuma imani yana nan a tare da shi. Saboda haka duk abin da ya asara ba zai asarar imani ba. Daga cikin addu'an da annabawa suke, ko kuma kamar yadda Qur'ani ya kawo mana, warasikhuna fil ilm, akwai wanda suka kai makura, suka ginu, suka kafu a cikin ilimi, suka fahimce shi. Allah subhanahu wata'ala ya hakaito mana cewa suna cewa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, ya Allah kada ka zamar da zukatanmu bayan ka shirar da ita. Wa hab lana min ladunka rahma, ya Allah ka hore mana daga cikin rahmanka, innaka antal wahhab, Allah kai mai cikakkiyar baiwa ne. Mala ya ce yawan yin addu'a, wa kana kasratu du'a annabi sallallahu alaihi wa sallama addu'a bi tathbitil qalb. Shi yasa daga cikin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wa sallam da muke ji, Annabi yana yawan yin addu'o'i. Za mu ga da yawa daga cikin addu'o'in shi yana yi ne don zuciya ta tabbata, tathbitul qalb.
Duk abin da za a kada a raya, zuciyarka zama tana nan tare da Allah, tana nan tare da imani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan maimaita cewa ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Ya mai jujuya zukata, ya mai caccanza zukata, ya Allah ka tabbatar da zuciyata akan addininka. A wani gurin kuma za mu ji yana cewa ala ta'atik. Daga cikin sahabbai sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce ya qulna ya Rasulullah amanna bika wa bima ji'ta bihi, mun imani da kai da abin da ka zo mana da shi. Fa hal takafu alaina, shin kana ji mana wani tsoro? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su ansa da cewa na'am, ya ce eh, innal quluba baina usbu'ai min asabi'illahi azza wa jalla yuqallibuha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce zuciya da kuke gani tana tsakanin yatsu guda biyu na Allah subhanahu wata'ala, wanda yake shi yake jujjuya ta inda ya ga dama. Saboda haka in ka ga mutum a halin kirki, ka sani Allah ne subhanahu wataala ba shi iko, ba dabara shi bace, ba ƙarfin shi ba ne. In ka ga mutum a halin da ba na kirki ba ko na sabo, Allah subhanahu wataala akwai wani abu da Allah subhanahu wataala ya na juya zukata shi zuwa ga wannan sabo din da yake. Saboda haka ko zaka kira shi, kai mishi ta hanya mai kyau, ta hanyar tausasawa, kuma kada kai wa mutum shaidar da take ta ɓoye. Wannan abun Allah subhanahu wataala shine masanin shi, shi yake sane da shi, kuma shi yake jujjuya zukatan nan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam za mu gani a cikin addu'o'in shi gaba ɗaya irin haka tana faruwa. Akwai lokacin da ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ummu Salama, take tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, take cewa yana yawaita wannan addu'a na ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Qalat qultu ya Rasulullah ma li akthari du'aika ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Tace Annabi sallallahu alaihi kana yawaita wannan addu'ar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ya Ummu Salama, ya ke Ummu Salama, innahu laysa adamiyun illa wa qalbuhu baina usbu' min asabi illahi azza wa jalla. Ba wani dan adam wanne yake halitta ta Allah subhanahu wataala ba ce zuciyarsa tana a tare da yatsun uban Allah subhanahu wataala, yana jujjuya ta inda yasa. Faman sha'a aqama, wanda yaso Allah subhanahu wataala sai ya daidaita zuciya ya tsaye da ita akan daidai, wanda kuma Allah subhanahu wataala ya ga dama sai ya tabar da zuciya. Malamai suka ce yin amfani da yatsu da aka yi amfani da shi yana nuni akan cewa gaba ce wacce ke mai saurin motsawa. Inda mutum za a ce sau nawa ke motsa yatsunsa, zai yawa, yana da yawa, yana cikin gabar da kake motsa shi baka sani ba. To wannan yana nuna cewa abin yana da haɗari sosai, yana da mutuka. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta yawanta maimaita wannan addu'ar, Allahumma ya musarrifal qulub sarrif qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Malam ya kamo wannan da yawa. A ƙarshe malam ya kawo mana cewa ko da tashin alƙiyama aka zo fa, za a shiga aljanna, wasu tafi wuta. Allah subhanahu wata'ala yake cewa yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Abinda za a duba cewa shine rana ce wacce take dukiya da 'ya'ya da taron dangi ba sa amfani, sai mutumin da ya je wa Allah subhanahu wata'ala da zuciya wacce ke kubutacciya. A wasu ayoyin Allah subhanahu wata'ala yana mana cewa 'yan aljanna ma bayan an tace 'yan aljanna ma za su shiga aljanna, Allah subhanahu wata'ala zai fitar da duk wani abu da yake cikin zuciyarsu na gilli, hasada, jin haushi, kyashi da wasu abubuwa. To muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon ƙoƙarin gyara zukatanmu da yin abin da yake daidai. Abubuwan suna da yawa abin da ya shafi zuciya da malam ya ambata, amma mu samu kawo su duka ba. Muna fatan za mu yi amfani da sauraron su a wasu guraren don ya zaman cewa mun lura da wannan abin tambihin da malam yake so ya mana akan wannan gaba wacce ke tana da matuƙar muhimmanci. Mu yi wa kanmu, mu yi wa 'ya'yanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu da wani ma wanda muka gan shi yana kan halin da ba daidai ba. Wannan abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci na yin addu'a abin da ya shafi shiriyar zuciya da daidaituwarta. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.